Zuwa yanzu akwai akalla mata ƙwaya ɗaya har guda biyar da suka tuntuɓe mu kai tsaye da suke buƙatar idan har Malam Haruna Bashir da aka kashe wa iyalansa da matarsa yana so kuma sun yi masa, to za su amince su yi zaman aure da shi. Amma kowacensu ta yi togaciyar cewar ba dan komai ba sai dan tausaya masa da suka yi na irin halin da ya tsinci kansa da kuma kallonsa da suka yi na yanayin da suka ga yayi musu, mutum ne ba mai hayaniya ba. Ta farko Rahina, wacce take a zaune a Saudiya, ta tabbatar da cewar ita budurwa ce kuma tana Saudiya, mutukar ya shiga aikin haji ko umara suka haɗu kuma ta ga ta yi masa suka daidaita, to tabbas za ta amince da aurensa kuma ta dawo gida Najeriya su zaman aure da shi, domin ta tausaya masa da wannan al'amari da ya same shi kuma ta aminta da cewar mutum ne mai saukin kai mai kuma sanyin hali. Ta biyu ita ce Rahina, wanda ta bayyana cewar ita kuma ita ma ta amince idan har shi ya amince yana son ta, to tabbas tana son shi, ita kuma tana gida Najeriya, in har ya shirya yin wani auren to ta shirya kuma tana son shi. Kazalika ta uku ita ce Maryama, wanda ita ma ta bayyana cewar ta taɓa yin aure, tana da 'ya'ya biyu. Malam Bashir Haruna kuma ya yi mata, za ta iya zaman aure da shi ba tare da wata matsala ba, ba kuma tare da ɗora wata ɗawainiya ba. Dukansu sun bayyana cewar sadaki kawai suke buƙata, babu daɗi babu ƙari. Da sauran matayen guda biyu da dukkaninsu suka tura wannan buƙata, matuƙar yana so kuma ya shirya hakan, ko da nan gaba kaɗan ne bayan zuciyarsa ta yi sanyi. Inda kowacensu ta turo da hotonta da adireshi har ma da lambar waya, alamun da suke nuna cewar da gaske suke, sun shirya kuma sun amince matuƙar ya amince. Sai dai kuma wasu a hannu guda suna ganin cewar ba fa yanzu ya kamata a yi wa Malam Bashir maganar aure ba, domin yanzu yana cikin yanayi na kunci da zafi da raɗaɗi na rashin nasa iyalan. Duk da cewar gwamnatin jihar Kano ita ma a hannu guda ta ambata batun aure na cewar idan har ya shirya yana buƙatar wani auren, duk sanda ya shirya to ya tuntuɓi gwamnati, za ta ɗauki nauyin komai a yi wannan hidima ta aure, ya ci gaba da kasancewa mutum mai iyali. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.